Tafi wajen arewacin duniya, tsakiyar duniya can, Allah shi ya san wajen. Hatta idza balaga baina saddaini, har sai da ya isa tsakanin waɗansu, wato waɗansu manyan duwatsu guda biyu.
وجد من دونهما قوما.
Wato manyan duwatsu ne guda biyu, babban dutse ne ga wannan ya nan ya tafi bai da iyaka, ga wannan kuma shi ma dutsen mai tsawo a sama, kuma mai ainihin tsawo wajen abin nan a sama da abin nan, amma tsakiyar akwai titi. Ana gane wannan da kyau? Duwatsu ne manya guda biyu, wannan dutse gashi babban mai tsawo ne, yana da tsawo sama, kuma nan ya tafi, wannan ma haka kamar wannan, amma tsakiya haka akwai titi. Shine ce sun matta ba a ba, sai kuma ya kama hanya, ya bi hanya, hatta idza balaga baina saddaini, har sai da ya tsakanin waɗannan manyan duwatsu guda biyu, waje da min dunihi ma qauman, sai ta da waɗansu mutane, wato min dunihi ma a gaban su.
قلنا يا ذا القرنين.
Min dunihi ma a bayan su, na'am.
قلنا يا ذا القرنين.
Qalu ya zal qarnaini, ci gaba. Inna ya juja wa majuj. Oh, qalu ya zal qarnaini inna ya juja wa majuja.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
To da zuwa sai ta da waɗannan mutane wato ba su iya magana, ba su fahimtar magana. Idan suka tashi magana, wato ba a fahimtar maganar su ba sosai.
قوما لا يكادون يفقهون قولا sai qalu ya zal qarnayn.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من
وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Wato
وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Da ya tafi na wajen manyan duwatsun nan guda biyu, waje da min dunihi ma qauman, sai ta da waɗansu mutane kamin a kai ga dutsen, la yakaduna yafqahuna qawla, ba su kusa da su fahimci wata magana su waɗannan mutane.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Waɗannan mutane ba iya fahimtar maganar su da tafinta. Kun ga shi kuma sarki ne wanda Allah ya mallaka masa duniya kenan, wato yaren mutanen duniyar nan yana ji. Saboda haka da ya zo ya same su, sai suna gaya masa complaint, suna gaya masa damuwansu. Dama kullum shugaba idan ya zo, talakawa suka zo da koke-koke, ga damuwanmu, ga kaza, ga kaza. Idan akwai maganin abin, ya yi ƙoƙari ya yi musu. In babu, ya musu magana mai kyau da alkawari mai kyau cewa insha Allah za a yi. Wannan shine mulki irin na Islama kenan. To da ya zo ya tar da su, kalu ga abin da mutanen suka ce. Ya zal qarnaini, suka ce ya zal qarnaini inna ya ajuja wa ma'juja mufsiduna fil ard. Akwai waɗansu halitta suna nan ana kiransu ya ajuja wa ma'ajuj. Bil hamzati wa ko kace ya ajuja wa ma'ajuja, ko kace ya ajuja wa ma'ajuja, duk ne, ko da alhamza ko ka bar alhamzan nan. Ismani lil qabilatani falan yansarifa, sunaye ne na waɗansu kabila biyu, ba musu, ba sa sarrafuwa. To sai suka ce ya zal qarnaini, ya ajuj, in haqiqa ya ajuji da ma'ajuj suna mana barna a bayan ƙasa, suna mana barna a ƙasar nan tamu. Kaga wannan hanya, kaga duwatsun nan, wayannan manya guda biyu, kaga wannan babban titi da ke tsakiyan su, to daga can suke fitowa. Idan suka fito suka shigo gare mu nan, suka shigo ƙasar mu, wasu irin halitta ne, ba su da kyau gani, ba su da kyau kama. In ka gansu dole sai ka tsorata. Daga nan suke, su ba mutane ba, daga nan suke fitowa. Da sun zo suna mana barna a ƙasar mu. Ruwa da muke sha na duk su shanye gaba ɗaya. Gonakin mu sai abinci ya yi kyau su cinye. Mu kanmu sai dai Allah ya tsare mu sai su halaka mu. Duk shekara sai sun zo su yi mana irin wannan. Fa hal naj'alu laka kharajan, shin ba ma baka wata ijara ba, ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, domin ka sanya wata shamaki, ka kawo wani abu ka toshe tsakaninmu da su kar su ƙara fitowa? Kala ma makkanni fihi rabbi.
قال ما مكني فيه ربي خير.
Sai ce a ma makkanni fihi rabbi khairun, irin abin da Ubangiji na ya bani ya fi duk abin da za ku bani na lada. Allah ya bani annabta, ya bani mulki, ya hore mini tafiya a bayan ƙasa, ya hore mini jin yaren mutanen duniya, ya bani kaza da kaza. Saboda haka ba abin da za ku bani irin wanda Allah ya bani.
فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Yace abin da nake so da ku, fa'inuni bi quwwatin, ku taimake ni da waɗansu samari masu ƙarfi daga cikin ku. Zan tafi nuna musu inda za su ciro waɗansu ƙarafa masu ƙarfi, kuma idan suka ciro suka kawo, a ja'al bainakum wa bainakum radama, zan sanya ainihin wato katanga mai ƙarfi tsakaninku da su. Kun ga can suna tambayan sa akan sadda ne, suna ce qalu ya dal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard fa hal naj'alu laka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainakum saddan. Suna nufin a sa musu katanga ne. Shi sai ya ce zai sa musu radman. Radman wato ya fi saddan ƙarfi. Shikenan sai ya tafi gwada musu wani wuri, sai ya ce ku tone nan. Suna tonewa sai ga binnannun karafuna a ciki.
Allati yubna biha, wacce ake gini da ita, ala qadar hijara, kaman bulo na siminti haka. Shikenan suka dinga fitarwa, suka dinga fitarwa, aka zo aka tara a gindin dutsen nan. Da aka tara a gindin dutsen nan, sai sa a yi wani concrete foundation tun daga ƙasa. Aka yi foundation mai kyau daga ƙasa, ya kama ƙasa da kyau da waɗannan ƙarafuna. Sannan aka zo sama, da aka shirya waɗannan ƙarafuna, shikenan in aka sa ƙarfe a nan, aka ɗauki ɗaya aka sa, sai a ɗauko waje ala bainakuma alfahama wal qataba, sai ya samo kirare da gawayi, charcoal, sai ya zuba. Idan aka sa ƙarfe, tsakanin ƙarfe da ƙarfe sai a sa kirare, sai a sa gawayi. Haka nan aka shirya waɗannan ƙarafe, aka shirya su har suka tafi sama, suka daidaita tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu. Sannan sai ya kawo zuga zigi, ba sai da kuke kiran shi ba a nan, irin abin da makera zuga zigi suka, sai ya sa idan tsakanin ƙarfe da ƙarfe sai a kawo zuga zigi kuma sai a sa babban zuga zigi. Shikenan sai ya koma baya, da ya koma baya sai ya kyatta wuta, ya kyatta wuta a tsakanin su. Kowane zuga zigi ɗaya da akwai katti masu abin nan, masu zuga shi. To shine yake cewa aj'al bainakum wa bainakum radama. Sai ya ce atuni zubar alhadid.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين صدفين قال انفخوا.
Yace atuni zubar alhadid, ku kawo mini guntayen karafuna, allati yubna biha, wacce ake gine da ita, guntayen karafuna nan da ya gwada musu suka tone. Hatta idza sawa baina sadafai, sai aka kawo su aka tara har sai da ya daidaita tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu da su. Ya sanya ainihin wannan gawayi, ya sanya wannan na kirare, ya sa zuga zugi, ya kunna wuta, sai ya ce musu mai?
قال انفخوا.
Sai ya ce to ba ku da wani aiki, ku yi ta zuga, ku yi ta hurawa kawai, ku yi ta irin yadda ku yi ta zugawa kenan. Suka kama yi, suka kama yi, suka kama yi, aikin ba ji ba gani fa, aiki ne sosai. Kun san suna yi ne domin su kwashi ransu fa.
حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرج عليهم قدرا.
Haka suke ta zugawa hatta idza ja'alahu naran, har sai da ya maida wannan, har sai da ya maida ainihin wato karafunan nan, ya maida shi naran, ya maida shi wuta. Ka gani, hatta idza ja'alahu naran, har sai da ya maida shi wuta. Hatta idza ja'alahu naran, wato sai hatta idza ja'alahu kan nari, in ka samu abin nan balaga, hatta idza ja'alahu kan nari fil harara, har sai da ya maida shi kaman wannan, ana kiran shi a fannin balaga tashbihi balig, domin akwai tashbihi mu'akkad, akwai tashbihi mufassal, akwai tashbihi balig. Tashbihi balig shine wanda aka shafe adatu da wajhu shaba, kamar a ce anta asadun, kai a ce kai ɗin nan zaki ne, a ce anta kal asadi fi shaja'a, kai kaman zaki kake wajen jarumtaka. To hatta idza ja'alahu naran, har sai da ya mai da shi wuta gaba ɗaya. Me kuma ce har sai da ya mai da shi kaman wuta wajen abin nan. Wannan ana kiransa a fannin balaga tashbihi baligh. Hatta idza ja'alahu naran, har sai da ya mai da shi wuta. Kala me?
آتوني أفرج عليهم قطرا.
Sai ya ce a kawo mini narkakken tagulla kuma, domin narkakken tagulla an aka zuba tsakanin ƙarfe da ƙarfe sai ya zama sanadari, sai ya kame ko. Qur'ani ya karanta da wannan. Kaga aka kawo narkakken tagulla ɗin nan sai ya zuba, ga wannan karfen yayi zafi ya zama wuta gaba ɗaya, sai ya kawo narkakken tagullan sai ya zuba akai, fasara shay'an wahidan, sai ya zama abu guda, sai ya zama bango, sai ya nane. Shikenan sai ya juya kuma yana me kuma ya faru?
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Sai ya juya yana musu magana yana ce famasta'u an yazharu, ba su iya samun iko su hayo ta sama su diro su cutar da ku, ta kare kenan kuma yanzu. Wa mastata'u lahu naqba, ba su iya huda shi su fita su same ku. Kun ga irin aikin da aka yi ko? To daga nan kuma sai suka zo za su yi fadanci kuma za su yi godiya, za su kai shi wani matsayi su bar Allah. Kun ga mai mulki na addini kullum da malamin addini da mai kuɗi na addini, in ya ga an soma kai shi matsayin Allah sai ya dawo ya ce a'a, wannan kujerar Allah ce, kar ku kai ni ku baro. Suka kama godiya, ranka ya daɗe, Allah shi ƙara ma kaza da kaza, ai yanzu muka yi kaza. Sai ya ce musu me?
قال هذا رحمة من ربي.
Ya ce a'a, hadha rahmatun min rabbi, wannan aiki rahama ce daga Ubangiji na.
فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
Ya ce hadha rahmatun min rabbi, wannan aiki rahama ce daga Ubangiji. Ku gode wa Allah da ya bani hikima, ya gwada mini karafunan nan inda suke, sannan ku kuma ya taimaka kuka zo kuka, ai ba ni kadai na kun taimaka kuma. Saboda haka da Allah bai ga dama mu yi aiki da ba, duk sai ya sa mana lura, ya sa mana rashin lafiya, ba za mu iya aikin ba. Ko kuma sai mun fara aikin kawo wata fitina yadda yake, sai mu ta kanmu ma muke yi, ba za mu iya aikin ba. A sai mu tashi yin aikin mu gama shi lafiya lau.
Wannan rahama ce daga Ubangiji na wanda wato ya aiko ni. Fa idza jaa wa'du rabbi, to waɗannan mutane suna nan, waɗannan halitta suna nan suna ta ƙoƙari har yau, suna ta ƙoƙari su zo su yi ta ƙoƙarin kujewa don su shigo duniya. Har suna ganin kyalli, suna ganin haske, su ce gobe za mu zo mu shiga duniya ko da tsiya. Sai kenan sai sun dawo shi gari, ba za su ce insha Allah ba, sai sun dawo sai su ga abin ya fi jiya ƙarfi kuma. Haka za su yi ta yi. To Allah in yi, akwai lokaci da Allah ya alkawarin fitan su. Idan lokacin fitan nasu ya zo, in suka abin nan suka ƙoƙarin kudawa su shigo, suka ga dan kyalli, su ce gobe insha Allah in mun zo za mu shiga duniya. Shikenan suna zuwa kurin washe gari sai su ga ainihin wato wannan abin, wannan katangan ya rushe gaba ɗaya, sai su shigo. Amma yanzu suna nan, Allah shi ya san inda suke. Shine Allah ke cewa fa idza jaa wa'du rabbi, idan alƙawarin Ubangiji na da yayi na fitan su ya zo, ja'alahu dakkan, Allah zai sanya wannan katanga wato ya zara dandakakke, zai rugurguje ya zama gari. Wa kana wa'du rabbi haka, kuma alƙawarin Ubangiji na gaskiya ne. Kun ga wato mai mulki, kun ga yadda ya taimaka wa musulunci da mulkin sa ko? Kun ga waɗansu mutane can suna ƙoƙarin halaka, abincinsu da ruwan shansu da rayukansu, kun ga yadda ya je ƙoƙari ya tsare musu ko? Ya yi ƙoƙari ya tsare musu. To haka nan ake so mai mulki ya taimaka don gina addini, don gina talakawa, don gina jama'a. Haka nan Allah ya bai mutum arziki, kada ya rowa. Haka nan Allah ya bai malami karatu, kada ya rowan karantar da mutane. Masu yin rowa da mulki da Allah ya ba su wajen taimakawa addini, da masu yin rowa da arziki da Allah ya ba su, da malamai da ke rowa wajen karantar da mutane, wala yahsabanna alladhina, waɗannan da suke ainihin wato rowa, ya baka luna suke rowa, bima atahumullahu, da irin abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na fadalansa, wato kar su tsammanin abin da suke yin nan alkhairi ne gare shi. A'a, ba alkhairi ba ne gare su, sharri ne gare su. Sai yutawiquna.
سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Sai yutawiquna, suna su dandane ma bakilu bihi, irin abin da suke rowa nan da shi, za su dandane azabar abin da suke rowa da shi ranar alkiyama. Idan mutum ne baya zakka dukiyar, sai amma Allah mai da shi ya zama mishijiya ta nada yi ta sarin sa a gaban Allah ranar alkiyama.
ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Na'am. Walillahi mirasu samawati wal ardi, gadon sammai da ƙasa duk na Allah ne. Idan ka ƙi yin yadda Allah ya ce da dukiyanka, wato za ka mutu ka bari wasu su gada, har ma Allah zai gaji sama, ya gaji ƙasa, ya gaji dukiyanka kanka, ya gaje ka don kai da dukiyan duk nashi ne. Na'am.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
To akwai lokacin da aya ta sauka Qur'ani, Allah yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan
قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Wa zai baiwa Allah rance rance mai kyau? Wa zai cire ma'ana wa zai cire dukiyansa ya ba da shi don daga kalman Allah, Allah ya saka masa ya ninninka masa. Idan ka cire dukiya kai ba da shi don taimakawa Allah, kaman ka baiwa Allah rance ne. Allah in ya tashi biyan ka zai ninninka ma. In ka ba da dukiya don daga kalman Allah, ko da naira ka bayar don daga kalman Allah, Allah in ya tashi baka, mun karanta cikin suratul Baqara, zai baka naira 700. Domin an ce sakamakon mutum abin da mutum yake idan mutum ya cire dukiyarsa ya bayar fi sabilillahi, wato kamar misalin mutum ya ɗauki ƙwaya ce ta abinci ya tafi ya je ainihin wato ya shuka ta, shikenan sai ta tsiro, da tashi tsirowa kuma sai ta tsiro da zanganiya bakwai, kowane zanganiya ɗaya akwai ƙwaya 100 a ciki, kuma ƙwaya 700 kenan. Idan mutum ya ba da dukiyarsa fi sabilillahi, mafi karanci abin da Allah ke ninka masa 700. To da aka ce shin waye zai baiwa Allah rance rance mai kyau in Allah ya tashi bashi ninninka masa? Sai Yahudawa suka ce a yanzu Ubangijin ma da sai yawa talaka ne ma bai da komi kuma yake neman rance. Ai Ubangiji ma, ai Allah ma talaka ne, kaje mu za mu bashi rance. To yanzu Ubangiji na neman rance a wajen mu, kai o Muhammadu ma dai kai yau ka faɗi magana gobe ka warware, ka ce Allah na da aljanna, ina da kaza, sama da ƙasa nashi ne, kuma yanzu yana neman rance. Shine Allah ke cewa laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun. Hakika Allah ya ji maganganun waɗanda suke cewa ai Allah matalauci ne, wa nahnu aghniya, umune mawadata, wa humul yahudu, su ne Yahudawa.
سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق.
Sanaktubu ma qalu, Allah ce da san za mu rubuta, za mu sa mala'iku su rubuta ma qalu, abin da suka faɗi ɗin nan, wa qatalahumul anbiya bi ghairi haqqin, kuma za mu sa a rubuta duk irin kashe annabawan Allah da suka yi ba da wata hujja ba.
ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Za mu ce da su ranar alkiyama ku ɗanɗane azabar gobara, in ji Allah, ba ma azaban wuta ba, azaban gobara gaba ɗaya.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah ya ce zalika bima qaddamat aydikum, wannan azaba da ake muku kar ku zargi kowa, bima qaddamat aydikum, saboda irin abin da hannayenku ta gabatar ne. Ka gane ko? Ubira biha, an ce abin da hannu ya gabatar, li'anna akthar al-af'ali, saboda ainihin yawan yawan ayyuka da hannu ake yi. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, kuma hakika Allah ba mai zalunta ba ne ga bayansa, ba mai zaluntar bayansa ba ne. Na'am.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
To akwai abin da Yahud suke yi kuma don su hana mutane wato imani da Muhammad. Sun san abin da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne, sun san Qur'ani gaskiya ne, Muhammad ɗin nan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda ganin cewa wato Allah da tashi aiko annabi bai aiko cikin su ba, sai su riƙa maganganu domin su kore mutane kada su fahimce shi. Sai su ce inna Allah ahida ilaina. Alladhina qalu, suna waɗanda suka cewa, alladhina qalu, waɗanda suke, suna waɗanda suke cewa su Yahudawa kenan. Inna Allah ahida ilaina, ai hakika Allah ya yi mana alƙawari cikin Attaura, Allah ne mina li rasulin, cewa kada mu yi imani da wani manzo hatta ya ci na bi qurbanin, sai ya zo mana da ainihin wato sadaka takuluhun nar, wacce wuta ke ci. Kun sani wato Adam, annabi Adam yana da lokacin da ya zo nan duniya shi da matarsa Hawwa, wato kowane ciki ta yi sai ta haifi tagwaye, mace da namiji, wannan ciki mace da namiji, wannan mace da namiji. To sai Allah ya ce tagwaye idan aka haifi kowane namiji a haɗa shi da abokin haihuwansa. To ana nan ana cikin haka sai kuma wato ga Kabila da Habila. Cikin 'ya'yan Adam akwai Kabila da Habila. Kabila an haife shi da wata 'yar uwansa ana kiranta Ikilima, kyakkyawa ce ƙwarai. Shi kuma Habila an haife shi da wata 'yar uwansa ana kiranta Layuza, ita ma kyakkyawa ce amma bata kai Ikilima kyau ba. To saboda haka da suka girma sai Allah ya ce to yanzu kuma a canza, kada wani ya auri abokiyar haihuwansa. Kai Kabila ba za ka auri abokiyar haihuwarka ba, wanda za ka aura abokiyar haihuwar Habila ita ce Layuza, ita za ka aura. Kai kuma Habila ba za ka auri abokiyar haihuwanka Layuza ba, za ka auri Ikilima abokiyar haihuwar Kabila ne.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
Na'am.
قال لأقتلنك.
Ci gaba.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
To yadda abin ya faru kenan. Shikenan da Allah da annabi Adam ya gaya wa ƴaƴansa haka, ya gaya wa Kabila da Habila haka nan, shikenan sai Kabila ya yi fushi, sai ce shi bai yadda ba. Ya ce baba ni ina ganin wannan son zuciyanka ne. Son zuciya ta ce ina ganin son zuciyanka ne. Ya ga yan wani kowa ya yi abokin haihuwansa, don an ga wannan kyakkyawa aboki a ɗauke ta je haɗa ta da wani. Ya ce Allah ya ce in yi haka. Ya ce to ina so in ga alama mai gwada cewa Allah ya ce kai haka nan. Ya ce to shikenan kowa ya je kawo sadaka. Suka tafi suka kawo sadaka. To Kabila ma abin nan manomi ne, saboda haka sai je ya kawo alkama, gashi ga kamansa, ka san abin da mutum ya yi ba da sauransa ma dai. Shi kuwa Habila manomi abin nan mai kiwo ne, saboda haka sai ya tafi ya je ya kawo rago mai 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 tsoka mai lafiya, ya kawo wannan ragon. Da ya kawo sai suka je suka ajiye akan dutse. Sai Adamu ya addu'a, Ubangiji wanda kai bai aure Ikilima daga cikin ‘'ya'yana, ka sauko wuta fara daga sama ta zo ta cinye sadakansa. Wanda ko baka yarda aure Ikilima ba, ka bar sadakansa a nan. Haka annabawa suke yi, sai daga kan Annabi Isa da Annabi Muhammad ne wato ba su yin haka nan, amma kowane annabi ina haka nan, wato wuta ke saukowa su cinye sadakarsu. Shikenan da ya kai rago a Kabila ya kai wannan alkama, Adamu da ya wannan addu'a sai wuta ta sauko daga sama, da zuwa sai ta fada kan rago nan ta cinye wannan rago. Yace to ka gani ko? Yace to shikenan. Shikenan ya ce to shikenan. To wannan ragon nan fa idan mutum ya yi aiki, in yi wa addini aiki, aikin baya lalacewa. Baya lalacewa a duniya, ba zai lalace ba a lahira. Allah zai saka masa. Kun ga wannan ragon tun zamanin Adamu fa. A sai da wuta ta cinye ragon nan sai Allah ya raya ragon a cikin gidan aljanna. Idan ba ku manta ba, wata rana Annabi Ibrahim ya mafarki, yana da ɗan Annabi Ismail.
Sai ya kwanta, sai ya mafarki. Sai ga cikin mafarkin aka ce masa ya yanka ɗansa Isma'ila. Ɗan shekaransa 13, shi ke ɗan ya yanka shi. Ya sake kwanciya, ya sake mafarki, ya sake kwanciya, ya sake mafarki, har sau uku. Sai ya kira ɗan, sai yana tambayan ɗan, sai ya ce, ya bunayya.
إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Ya bunayya, ya ce, ya kai ɗan ɗana, inni ara fil manamin, haƙiƙa ni na gani cikin mafarki na da na yi bacci, na kwanta bacci na yi mafarki, cikin mafarkin na ga anni azbahuka, an ce ni in yanka ka. Fanzur ma za ta raka, je ka yi shawara mai ka gani. Allah ne ya ce in yanka ka, amma ka je ka yi shawara, kuma mafarkin annabawa gaskiya ce. Saboda haka ni na yarda zan yankan, amma kai ka yi shawara mai ka gani. Mai dan ya ce?
قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Sai kala, sai ce, ya abati, ya baba, if almatu mar, duk abin da aka umarce ka da ni ka je ka yi kawai. Na'am.
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Yace sata ji duniya da shan da sanda ka tadda ni in Allah ya so ina daga cikin masu haƙuri. Ka je ka yanka ni, kai abin da ka ga dama da ni ya.
فلما أسلم وتله للجبين.
To shikenan, sai ya himmatu wato zai yanka shin. Shikenan bai ga wa jatumansa ba, don ya gaya mata kasan zuciya idan na mata ba za ta yadda ba. Shikenan sai ya nemi igiya, ya samu wuka mai kaifi, ya wasa wukan da kyau, ya ce ɗan ya riƙe igiyan ya zo su tafi. Ya riƙe igiya, kai shaidan fa ya aiki a lokaci, ya kai ya kawo, ina wasu ina sa wasu daga mafarki kawai aka je ka yanka ɗanka daga mafarki. Ya ɗauki dutse sai ya jefe shi, ya sake bin sa, ya sake jefansa, ya sake bin sa, shi ne ake jefan shaidan nan a can. To shi ne lokacin da ya je zai yanka shin, falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya gaba ɗaya ga umarnin Allah.
وتله للجبين.
Ibrahim ya yarda zai yanka, kuma Isma'ila ya yarda a yanka shi. Wa tallahu lil jabin, sai ya kada shi a gefen goshinsa kamar yadda ake kada dabba a yanka. Ya ɗauki wuka ya goga, ya yanka, ya yanka, bata yanka fatan ba. Gata da ci, gata da kaifi, bata yanka ba. Ya zaki ɗaukan wuka ya durza, ya durza, bata yanka ba. Ita ko wukan nan ba ta da shi ne. Ya ɗauki ga da dutse kusa da shi, ya fasa dutsen, sai dutse ya fashe ya tarwatse. Ya ce abin mamaki, ga wuka na fasa dutse amma baya yanka fata. Ya sake ɗaukawa, ya sake gogawa, bata yanka ba. Ina cikin wannan hali me ya faru?
وناديناه أن يا إبراهيم.
Sai muka kira shi, in ji Allah, muka ce masa, ya Ibrahim.
قد صدقت الرؤيا.
Hakika ka gaskata mafarki da kai, wannan ɗanaka kada ka yanka shi ba kuma.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce mu haka nan muke sakantawa masu yin aiki domin Allah.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Wai waɗannan suna daga cikin bayan waɗanda suke wato na ƙwarai.
وفديناه بذبح عظيم.
Shi wannan annabi Ismail sai muka fance shi da wani rago babba wanda ya yanka shi maimakon sa. To wannan ragon ne, kun ga ragon nan ko? Tun a lokacin Adamu fa Habila ya je ba da sadakar ragon, kun ga bai lalace ba. An kawo shi kun ga zamanin annabi Ismail. Saboda haka in mutum ya yi wa Allah aiki na alkhairi, kada ya yi gori, kada ya yi bankama, aikinsa ba zai lalace ba, ina nan a hannun Allah zai saka masa. To shikenan ƙarshe wato Habila sai ya auri wato Ikilima. Shine Allah ke cewa watlu alaihim naba abana ya dama bil haqi, ka karanta wa al'ummanka labarin ƴaƴan Adamu guda biyu da gaskiya ya Muhammad, idh qaraba qurbanan, sanda suka kai sadaka, fataqabbala min ahadihima, sai wuta ta sauko ta ci sadakan da aka karɓi sadakan ɗaya, wala yataqabbal min al-akar, ba karɓi sadakan ɗaya ba. Sai shi ɗaya yayi fushi, sai ya ɓoye hasada tsakaninsa da ɗan uwansa, uwansu ɗaya ubansu ɗaya fa. Me ya ce masa?
قال لأقتلنك.
Sai ya gaya masa ya ce wallahi sai na kashe ka. Akan me zai kashe shi?
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Ko ga me zai kashe shi? Akan mata, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, kuma shine wansa fa. Yace wallahi sai na kashe ka. A sai dan wanka zaka kulla masa sharri, kana kulla masa sharri, to duk wanda kake jawowa a jikinka kana jawo makiyinka ne. Kuma sai ya ce wallahi, sai da ya rantsuwa ya ce wallahi sai na kashe ka. Saboda me ya ce? Saboda ka aure wato abokiyar haihuwata, an karɓi sadakan ka ba karɓi nawa ba. Kala sai ya ce masa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓan aikin waɗanda suka yi aiki domin sa ne kawai. Kaga aikin sadakan da muka kawo, kaga baka kawo da kyakkyawan niyya ba. Kalli irin sadakan da ka kawo, abin kaman ba sadaka zaka baiwa Allah ba. Kalli dan alkaman da ka kawo, ka gani ba abin ku zo ku gani ba. Amma kalli rago da na kawo kosashe mai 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 lafiya dirarren rago. Saboda haka Allah na karɓan aikin waɗanda suka yi aiki mai kyau ne kuma suka yi domin sa.
Ya abin ya faru?
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Yace wallahi in zaka daga hannunka haka, in ji ka ne, litaqtulani, don ka kashe ni, ma ana bi basidin yadi ilayka li aqtaluka, har abada ni ban iya daga hannuna haka da makami don in kashe ka. Saboda me?
إني أخاف الله رب العالمين.
Yace inni akhafu Allah, ni ina tsoron Allah rabbul alamin, ubangijin halittu, ba zan iya kashe ka ba. Me ya faru?
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
Sai shi kan ya ce masa inni uridu, ni abin da nake nufi da wannan magana shine ina nufin an tabuwa bi ismi, ka koma lahira da nauyin zunubi na, wai muka da kuma nauyin zunubin ka da ka ɗauka da can, fatakuna min ashabin nar, sai ka zama daga cikin yan wuta shikenan.
وذلك جزاء الظالمين.
Wannan shine sakamakon azzalumai. Duk mutumin da ya cuci dan uwansa haka Allah ke masa. Na'am.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Shikenan sai Adam ya tafi aikin haji. Da ya tafi aikin haji shikenan shi wannan wan, to ba sai da ake kisan kai ba a duniya, ba sai da ake yi ba. Shaidan sai ya gwada masa, ya kamo tsuntsu ya aje, ya ɗauki dutse sai ya buga kan tsuntsunan, sai tsuntsu ya mutu, ina haka da kafa sai ya mutu. To ya gane kenan. Kanin na kwance sai ya ɗauko wani babban dutse sai ya jefa akan sai ya kashe shi. Shine shi fatawwa adlahu nafsuhu, tawwa adlahu ay zayyanat lahu nafsuhu, sai zuciyarsa ta ƙawata masa katala akihi, ya kashe dan uwan nan nasa, uwa ɗaya uba ɗaya, akan mace. Faqatalahu, sai shi ko ya kashe. Saboda haka in ka san kuna mutunci da mutum, kana yana neman aure, kada ka je ka fada, ba zai manta da kai ba. Ko musulunci ma ya hana, ya ce wala yaktubu ahadun ala khitbati akhihi wala yasumu ala sawmi. Kada wani mutum ya tafi ya je magana neman aure akan magana dan uwansa. Wa zalika idza rakana wa taqaraba, an ya riga an yadda za a bashi, ya kai sadaki, ana shirye ɗaurin aure, kawai ka jiro kuma da yan naurorinka, shikenan sai ka je ka sukurkuta abin kuma ka lalata ka aura. To ba za ka ga abin da kake so domin kai abin da Allah bai so. Wala yasumu ala saumi, kada mutum yayi tayi akan tayin dan uwansa wajen ciniki. Dan uwanka na cinikin abu bai fita ba, kawai don kana da kuɗi kaga talaka ne, sai ka je ka ƙara kuma ka rusa abin, to ba za ka ci nasara ba ko da ka sayi wannan abin. To shikenan fatawwa adlahu nafsuhu, sai zuciyarsa ta ƙawata masa ya kashe dan uwan, faqatalahu, sai ya kashe shi, fa asbaha min al-khasirin, sai ya waye gari ina daga cikin masu asara. Dan uwan da yake gani yayi asara sama bai gani shi kuma yanzu. Shikenan sai ya ɗauki dan uwan yana ta yawo da shi, yayi kuka yayi kuka ya ajiye, ya rasa yadda zai yi da shi, bai san yadda ake gina kabari ba, ba wanda ya taɓa mutuwa babu. Me ya faru? Fa ba
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Sai Allah ya turo dan su hankaki guda biyu, mala'iku da Allah ya turo guda biyu, an ce Jibril da Mika'ilu ne. Kawai sai ga hankaki nan sun yi doso yanda yake, sai ya bar dan waya sai yana kallon su, sai suka sauka a gaban sa. Ina kallon hankakin nan guda biyu suka kama faɗa da juna, sai ɗaya ya kashe ɗaya. Ina kallon su, shikenan sai ɗaya sai ya tone rami, ya tone da bakinsa sai ya ja da kafansa, ya tone da bakinsa ya ja da kafansa, sai ya babban rami, sai ya ɗauko ɗan uwan sai ya jefa ciki, sai ya rufe ya danna, shikenan sai ya tashi. Shine
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
Daga nan wannan kala sai ya ce ya walata, ya ce kai to na lalace, har hankaka ya fi ni hankali. Ajastu, na gajiya, na kasa yanzu, ana kuna misala hadal gurrabi, in samu basira da hikima irin na wannan hankaka. Fa uwari sau'ata kai, bare in binne mataccen dan uwa na gashi. Sai da hankaka ma ya zo ya gwada mun, a sai karkacewa hanyar Allah haka yake. Ya walata, ya ce kai tona.
فأصبح من النادمين.
Ba sai waye gari minan nadimi na ina daga cikin masu nadama kuma. Ya rasa dan uwan ma da yake gani kuma yanzu. Shikenan ta faru ta kare. Me ya faru?
من أجل ذلك
Allah ya ce to saboda irin wannan aiki da ya faru,
كتبنا على بني إسرائيل
muka rubuta wa bani Isra'ila, muka rubuta musu a cikin littafi
أنه من قتل نفسا بغير نفس
cewa duk mutumin da ya kashe wata rai ba tare da wancan ran ta kashe wata ba, haka nan kurun kaga mutum ka kashe shi,
أو فساد في الأرض
ko duk mutumin da ya bullo da wata hanya ta barna a bayan ƙasa domin a halakar da mutane,
فكأنما قتل الناس جميعا.
Kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya.
ومن أحياها
Haka nan wanda ya raya ya sanadiyar rayuwar rai guda ɗaya,
فكأنما أحيا الناس جميعا.
Kamar ya raya mutanen duniya ne gaba ɗaya. Yanzu kamar kai ɗin nan yadda kake, ga ka da mata da ga ka da ƴaƴa ba, kamar Adamu misali, annabi Adam da an kashe shi ina muke? Kamar kai ɗin ne da ƴaƴanka ɗin nan, ko ma nawa ne kai ka san su, da an kashe ka kamin kai aure ina suke?
Saboda haka ga rai, wato tattalin rai ake yi, ba san ƙarshen sa ba. To shi ne kun ga Yahud, mun kawo dogon wannan kisan domin in mai karatun ku gane ne. Yahud sai suna cewa Allah ya yi mana alkawari cikin Attaura cewa duk wani annabi da ya zo kada mu yi imani da shi sai in za mu kawo sadaka ya yi addu'a wuta ta sauko daga sama ta ci. Annabawan da haka ake, annabawan da Allah ya ko gabanin su, wato gabanin Muhammad da Isa, annabi Muhammad da Isa, annabi Isa, wato alaihi masalatu wasalam, duka haka Allah ke musu. Sai a zamanin manzon Allah ne ba wato ba haka nan. A zamanin annabi Isa wuta ba ta saukowa daga sama ta ci sadakan mutum, musulmi suke cin sadakan su, manzon Allah kuma baya cin sadaka. To shi ne sai suke cewa a wato inna Allaha alladhina qalu, waɗanda suka ce inna Allaha ahida ilaina, haqiqa Allah ya yi mana alƙawari cikin Attaura Allah numina li rasulin, cewa kada mu gaskata wani annabi, kada mu yi imani da shi.
حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
Sai ya zo mana da ainihin wato sadaka wacce wuta take ci. Fala nu'minu laka, saboda haka ba za mu yi imani da kai ba ya Muhammad, hatta ta'tina bihi, sai ka zo mana da shi. Wa huwa ma taqarrabu bihi ila Allah, in baka san qurban ba shine irin abin da ake kusanta da shi zuwa ga Allah, min la'amin na daga dabba wa gairiha da waninta. Fa in qubila, idan Allah ya karɓi sadakan, ja'at narun bayda'a, sai wata wuta ta zo mina sama'i daga sama, fa haraqathu, ta ƙone wannan sadakan. Wa illa in Allah bai karɓa ba, baqiya makanahu, sai sadakan ya zauna a nan.
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Qul, ka ce da su, qad ja'akum rusulun min qabli. Eh?
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Na'am. Dan suka faɗi haka nan suna yi ne don su karkatar da mutane, don baka yi ba ce to kun gani ko ba annabi ba ne. Kul, ka ce da su, qad ja'atkum rusulun min qabli bil bayyinati, ai hakika manzanni sun zo muku wato da ainihin hujjoji bayananne gabani na kamin in zo. Ai manzanni sun zo muku da hujjoji bayanannu, bil mu'jizati, sun zo muku da mu'jizozi, wa bil ladhi qultum, sun zo muku da abin da kuke faɗi ɗin nan, min al ityani bil qurban, cewa a zo muku da ainihin wato qurban.
فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين؟
To falima qataltumuhu, me yasa kuka kashe su, in kuntum sadiqin, in har ku masu gaskiya ne cewa ba za ku, Allah ya ce kada ku yi imani da wani annabi sai ya zo muku da ainihin qurban wadda wacce wuta ke ci. To ai manzanni sun zo muku gabana da ainihin hujjoji bayanannu da ainihin abubuwa da kuke faɗi din, don me yasa kuka kashe su in dai abin da kuke yi gaskiya ne, in kun kasance ku masu gaskiya ne?
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Fa in kadzabuka, in suka karyata ka ya Muhammad, to kada ka damu, kada ka yi fushi. Faqad kadzaba rusulun min qablika, hakika an karyata annabawa da suka shige gabaninka. Ja'u bil bayyinati, sun zo wa mutanen su da hujjoji bayanannu, wa zuburi, da kuma littattafai, kasufi Ibrahim, kamar takaddun Annabi Ibrahim, wal kitabi, da kuma littafi almunirin wanda yake mai haske, shine littafin At-Taura da kuma Linjila. Amma da aka karyata su sai suka yi haƙuri bisa karyata su da aka yi. Kai ma ka yi haƙuri kamar yadda ake karyata ka ya Muhammad. Na'am.
كل نفس ذائقة الموت.
Sai suna cewa kai, Muhammadu ya fitine mu, kai mu bari ma ya kusa ya mutu ma, ya mutu kai mu huta. An ya mutu shikenan ko an mun bullo nan ya bullo nan, mun bullo nan ya bullo nan, kai wannan dai ya mutu ma kai mu huta, shi yafi alheri. Wato ana masa burin ya mutu a huta. Kullum mai faɗa da addini yana ƙoƙari ya ga wani malami na addini ya mutu, ina ganin mutuwa wani malamin shi zai sa addini kuma ya ci baya, bai san abin zai ci gaba ba ne, domin addinin ba na malamin ba ne, addini na Allah ne. Shine Allah yake cewa kullu nafsin da'iqatul maut, ai kowace rai za mai dandanar mutuwa ce, Allah zai dandana mata mutuwa in ya mutu.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Wato mai farin ciki don mutuwan wani wawa ne, don shi ba zai tabbata ba. Kullu nafsin da'iqatul maut, kowace rai wato sai ta dandane mutuwa. Wa inna ma tuwaffuna ujurakum, wato aku za a cika muku ainihin wato ladaddakin ku ranar alkiyama. Na'am.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Faman udkhila an-nar, wanda faman udkhila me?
فمن زحزح عن النار
Duk mutumin da aka nisantar da shi ga barin wutar jahannama
وأدخل الجنة فقد فاز.
aka shigar da shi aljanna, faqad faza, hakika wannan mutum ya ci babban nasara.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Rayuwar duniya ba wata ba bace illa mata'un, face dan jin daɗi ne kaɗan, gururun kuma mai rudi ne kawai.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم.
To kada mutum ya yi imani kuma ya ga kowace shikenan ba wata musiba za ta same shi, ya dinga zama lafiya kenan, Allah zai jarraba shi fa. Shine Allah ke cewa la tublawunna, haqiqa sai an jarrabe ku, fi amwalikum, cikin dukiyoyinku, inji Allah.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Idan Allah ya jarraba ku ta muku musiba cikin dukiyan ko kuma ainihin a bisa karan kanku ya sa muku wata cuta. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba, haqiqa Allah sai ya jarraba ku cikin dukiyoyinku da kuma bisa karan kanku.
Ya jarraba ku da ainihin wato bala'i ko nakasa cikin dukiya ko mutuwa ko rashin lafiya. Sannan Allah ya kawo wannan musiban gare ku, wala tasma'unna, haqiqa sai kun ji, min alladhina utul kitaba, daga waɗanda aka baiwa littafi, min qablikum, gabanin ku, malaman nan miyagu, sai kun ji daga gare su, walladhina ashraku, sai kuma
ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Sai kuma kun ji sai kuma kun ji azan kasiran, cuta mai yawa, min alladhina ashraku, daga waɗannan mushrikai. Wato in musibar ta samu musulmi, zaka ga ainihin miyagun malaman su da mushrikai suna ta mugun magana, ai kaɗan ke da suka gani, ai kaza da kaza, ana ta mugun magana. To idan wani abin ya faru, me zaka yi?
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Idan mutum ya tsaya kan hanyar Allah, dole za a cuce shi, dole za a masa sharri, za a cuce shi, amma maganin abin wato sai ya yi haƙuri kawai. In ya yi haƙuri zai ci nasara. Wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaqu, kuka bi dokokin Allah, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmil umur. To wannan in haƙuri da bin dokokin Allah ina daga cikin manya manyan al'amura. Na'am.
وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا.
Wata kuka ambata idza kaza Allah, sanda Allah ya riki mithaqa utul kitaba, wato mithaqa alladhina utul kitaba, alƙawarin waɗanda aka baiwa littafi, la tubayyinannahu lin cewa za ku bayyana gaskiyan abin da ke cikin littafin nan linnasi, ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba. Kamin Allah wato Allah ya ɗau alƙawari ga cewa za su faɗi gaskiya, ba za su ɓoye ba. Amma da suka zo, fa nabazuhu, sai suka jefar da ainihin gaskiyar nan da wani alƙawarin nan, wara azhurihim, a bayan bayan su, wasu rabihi samanan qalila, suka sayi dan kuɗi kaɗan da shi, suka ɓoye gaskiya domin dan amfanin duniya kankani.
فبئس ما يشترون.
Sun ga abin da suke shayarwa ɗin nan wato ga kawunan su.
لا يحسبن الذين يفرحون بما آتاهم ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب.
Na'am. To ga halayen waɗansu mutane kuma, su ba su suka yi aikin ba, amma suna so kuma a yabe su, a ce su suka yi. Wanda ya fito ya aikin addini shikenan, an san ga wato wannan mutumin din ba abin nan ba, sai ga sun fito kuma suna alfahari, suna wato suna so a ce su suka yi. Kai Alhaji, ai kuna taimakawa ana ba su komai ko ga masu yi can. To shine Allah ke cewa la tahsabanna alladhina, kada ku tsammaci, alladhina yafrahuna, waɗanda suke alfahari, bima atau, saboda irin abin da aka ba su, wa yuhibbuna, kuma suna son, an yuhmadu, a gode musu, bima lam yaf'alu, da aikin da ba su suka yi ba, min tamassuki bil haqqi, na riƙe gaskiya. Fala tahsabannahum, irin waɗannan mutane kada ku tsammace su, bi mafazatin min al azabi, cewa wato za su tsere wa azabar Allah.
ولهم عذاب أليم.
Suna da wata azaba mai raɗaɗi, in ji Allah.
ولله ملك السماوات والأرض.
Hakika mulkin sammai da ƙasa duk na Allah ne.
والله على كل شيء قدير.
Ubangiji mai ikon yi ne bisa ga dukkan komai.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Na'am. Kuma sura tana tafiya ƙarshe, an sama ɗauko abin nan at-taqibat, wato tana abin nan comment akan abubuwa da ya wuce. Shine Allah yake cewa inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika cikin halittar sammai da ƙasa, wa ma fihi ma min al ajaib, da abin da ke cikin sammai da ƙasa na abin ana al'amuran wato na al'ajiba, waqtilafil laili wan nahari, da sabawar dare da rana, wannan dare ya zo gobe rana, ana na cikin dare sai ga rana, ana cikin rana sai ga dare, eh? Kuma wani lokaci kaga daren ya karu ya fi rana tsawo, wani lokacin kaga dare ranan ya fi ainihin dare tsawo, wani lokaci dare ya fi rana tsawo. La ayatin, waɗannan akwai ayoyi, li ulil albabi, ga ma'abuta hankali. Na'am.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Ma'abuta hankali nan, alladheena yadhkuruna Allah, su ne waɗanda suke ambaton Allah, suke bin dokokin Allah, suke tuna Allah kiyaman, in suna tsaye suna bin dokokin Allah. Ma'anan zikirullahi a nan bin dokokin Allah. Duk yadda duk abin da za ka yi, ga yadda Allah ya ce. Duk abin da za ka yi sai ka tambaya ya Allah ya ce. Wato kana nan kana bin abin da Allah ya ce, sannan kuma kana girmama Allah cikin zuciyanka, sannan kuma kana ambaton Allah a baka, ba kuma ambato irin na walakanci ba. Alladhina yadhkuruna Allah, su ne waɗanda suke ambaton Allah qiyama, in suna tsaye, wa qu'udan, haka nan ma in suna zaune, wa ala junubihim, haka nan ma in suna kishin gida, duk suna ambaton Allah.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Sannan kuma suna tunani fi khalqi samawati, cikin halittar sammai, wal ardi, da ƙasa. Suka tsaya su yi tunani, wato su yi tunani akan halittar sama da ƙasa.
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
In suka kalli halittar sama, suka ga ga wata, ga rana, ga taurari, ga sanan saman din ta jima, amma ba wani abin da ya taba ta, kamar yadda Allah ke faɗi cikin ainihin wato suran Tabara, ina cewa tabarakallazi bi yadihi
بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Ina cewa albarka tabarakallazi biyadihi almulk, wato allazi biyadihi almulk, wadda sarkin da mulki ke hannunsa, tabaraka, wato albarkokinsa ko ina, wato sun watsu ko ina cikin duniya.
وهو على كل شيء قدير.
Wato abin da ake nufi a nan, ko ina, ko duk inda ka sa ido za ka ga abin da Allah ya halitta domin amfaninka. Kalli sama, kalli ƙasa, kalli ainihin wato ƙasa guda, ruwa guda, abubuwa da ke fita daga cikin ƙasa nan ba iyaka. Ga iska da kake shaƙa, ga ainihin rana fitila, ga wata nan haske, ga kai kanka rayuwanka da abincin da kake ci. Duk inda ka sa ido za ga wani abin da Allah ya halitta domin amfaninka. To allazi bi yadihi almulk, wanda mulki ke hannunsa shine Allah tabaraka, wato albarkansa ya game ko ina. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allazi khalaqal mauta, Allah ɗin nan shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata kuma ya halicci rayuwa. Bayan an mutu kuma a tashi a rayu. Liyabluwakum, domin ya jarraba ku ya ku mutane, ayyukum ahsanu amala, waye zai kyautata aiki ga Allah, waye zai aiki domin Allah, Allah ya saka masa.
وهو العزيز الغفور.
Allah shine mabuwayi, al-gafur kuma mai gafara.
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Allah ɗin nan shine wanda ya halicci sammai bakwai wani akan wani, wannan bai taba wannan ba.
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
Baka ganin wani rashin tsari, wani goggociya cikin halittan Allah mai rahama. Ba inda zaka duba ka ce kai wani kaza bai dace ba. Kamar za ga
البصر هل ترى من فطور.
Allah ya ce kana ganin akwai wani gogociya, akwai wani abin da bai dace ba cikin halittan sammai, to farji albasara, daga ido ka kalli sama ka gani, hal tara min fudurin, shin ka taba ka ga wani tsago haka nan inda yanzu ko gini kai ai ka tafi ka bashi in kana za ga wani wuri ya tsatsage, amma kalli saman nan kakannin kakanni haka nan ba wani wuri da kaga mala'iku suke faci. Wannan yana gwada maka cewa Allah ke tsare da shi kuma Allah yana nan.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Zai kuka duba kallon farko haka nan baka gani baka ce ai ban duba sosai ba ne, shine Allah ce farji albasara karratain, sake mai da ido saman ka gani ninkin ba ninkin.
هل ترى من فطور.
Shin ka ga inda sama ta tsatsage ake wani faci kamar yadda kake dan faci a gidanka in aka yi iska?
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
To in ka kalla yan qalbu ilayka albasaru, ganin ka zai jiyo gare ka kafiyan yana gajiyayye wa wasirin ba tare da ganin wata nakasa ba.
سبحانك فقنا عذاب النار.
To mu'minai an suka kalli sama so ga yadda Allah halicci sama ɗin nan da yadda sifofin sama nan suke, sai su ce rabbana ya Ubangiji ma kalakta hada batilan, baka halicci wannan don wasa ba, ko faqina azaban nar.
سبحانك فقنا عذاب النار.
Subhanaka, sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, faqina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta.
ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته.
Allahu akbar. Rabbana suna cewa ya Ubangiji innaka man tudkhilun nar, haqiqa kai wanda ka shigar da shi wutan jahannama faqad akhadhaitahu, haqiqa ka kunya shi ya Allah.
وما للظالمين من أنصير.
Zalimai ba su da wani mai taimako a gaban Allah.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Rabbana suna cewa ya Ubangiji mu innana sami'na munadiyan, haqiqa mu mun ji wani mai kira, yunadi yada unnasa, yana kiran mutane lil imani don a zo a yi imani ilai wato da kai, wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa amanna, wato ina kira an aminu bi rabbikum, cewa ku yi imani da Ubangijinku. Fa amanna, saboda haka ya Ubangiji mun yi imani da kai kuma mun gaskata manzonka, mun yarda da Alqur'ani da sunna.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا.
Ya Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu.
وكفر.